Hangen Dala ba shiga birni ba.
Kullum abin da kuke yi taki kuke zuba masa, kuma zai kai inda ba kwa tunani.
Mai girma gwamna, kada ka tsaya kana daka ta 'yan jam'iyyar adawa su fito su dinga haɗa ka da mutanenka.
Ta ƙara masa wata 3, idan wata 6 ya ƙare a ƙara masa wata 3.
Gaya wa shi shugaban majalisar dokoki ya sani yana da buƙata ta sanata, to izo ga mu ga rana ga kibiya gabun kure.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan jan ƙafa da wasu cikin jihohin ƙasar nan ke yi wajen ɗabbaka tsarin nan na yaƙar talauci da fatattakar yunwa haɗi da samar da ingantaccen ilimi da kayayyakin more rayuwa ga al'umma ƙarƙashin tsarin nan na ci gaba mai ɗorewa da ake mafarkin kammala shi a shekarar 2030. Wancan jan kafa dai ya sanya fadar shugaban ƙasa na cewa ya zama wajibi jihohin ƙasar nan su tabbatar da abin a aikace, ba wai faɗi a baki ba. Mataimakiya ta musamman ga shugaban ƙasa kan wancan tsari, wato Princess Adejoke Olorife, ta ce ya zuwa yanzu akwai jihohi 17 da suka gaza ɗabbaka wancan tsari cikin kasafin kuɗinsu, wanda ta ce rashin aiwatarwar ya ƙara jefa al'umma cikin matsanancin talauci da ƙangin rayuwa, kuma ya zama wajibi kowace jiha ta tabbatar da shi a aikace. Batu ne dai da masana ke cewa matuƙar Najeriya ta tafi a kansa, to labudda nan da shekaru 5 za a waye gari babu sauran talauci ga al'umma, domin kuwa tsarin zai taimaka matuƙa wajen farfado da tattalin arziki baya ga samar da aikin yi ga matasa, akwai kuma ingantacciyar rayuwa da 'yan Najeriya za su samu. Sai dai kuma ya zuwa yanzu za a iya cewa da sauran na akaba, musamman da masana tattalin arziki ke cewa da wahala hakan ta faru biyo bayan shakulatin bangaro da ake yawan samu daga jagororin al'umma.
Ƙasashen duniya wanda suke cikin United Nations Organization UNO su ne suka yarda cewa gaba ɗaya duniya kowace ƙasa ta dage daga cewa an cimma waɗannan ƙudure-ƙudure guda 17. To Najeriya tana cikin ƙasashen da suka sa hannu a wancan lokacin tun wajen 2010 ne ko 12 cewa zuwa ƙarshen 2030 za a cimma waɗannan ƙudure-ƙudure guda 17. To ita gwamnatin tarayya tun a wani lokacin ya kamata ta janyo hankulan jihohi su fahimci wannan alkawari da gwamnatin tarayya ta yi. Ƙananan kuma dukkaninsu kuma a ba su nauyin abubuwan da su ma za su yi wajen ganin cin wannan ƙudure-ƙudure 17 an cin masu. To amma kaga gwamnatin tarayya ba ta yi ba, sai yanzu ne abin ya dame ta cewa wasu jihohin har wajen 17 ba su ma ƙaddamar da wannan ƙudure-ƙuduren ba ga al'ummominsu, ba a magana ƙananan hukumomi. To haka sai ga dukkan waɗannan ƙudure-ƙudure guda 17 babu wani guda ɗaya da zaka ce Najeriya za su iya cimma zuwa wannan shekara ta 2030. Kuma duk ƙasashen da suka sa hannu akan za su wannan ƙuduri ƙoƙarin cin wannan ƙudurin, sai da Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin ta nemi su World Bank ne, su IMF ne da shauransu su ba su gudunmuwa na kuɗi a matsayin gudunmuwa domin daga cewa dai an tashi gaba ɗaya an kai ga cin waɗannan ƙudurori guda 17. Yanzu babu wani abun a zo a gani na cin waɗannan ƙudurori a jihohin nan guda 36. Jihar Lagos ne alal misali zaka ce ana wasu ƙoƙari da yawa wajen ganin cewa an cin waɗannan ƙudurorin, amma jiha ce guda ɗaya tal, ko kuma waɗanda suke kusa da ta irin su Ogun su ma suna ɗan amfana game da abubuwan da suke yi. To da za a yi ƙoƙarin cin musu, ai ba ƙaramin jin daɗi za a samu a rayuwar jama'a ba. Kuma gwamnatoci na tarayya, na jihohi da na ƙananan hukumomi suna da dukiya, suna da kuma hanyoyin samun kuɗi wajen ganin cewa an cimma waɗannan ƙudurori. Amma shugabancin da muke fama da shi na duka waɗannan matakai yake sawa ba a ganin tasirin waɗannan ƙudure-ƙudure, wanda wasu ƙasashen sun yi nisa wajen cin musu, kuma mu an ban mu a baya.
Farfesa Kabiru Isa ɗan Dago kenan, masani kan al'amuran tattalin arziki a Najeriya. Dama ba yau ne faro ba kan yadda gwamnatin tarayya ke zargin gwamnatocin jihohi da mayar da hannun agogo baya, musamman gaza yi wa al'umma ayyukan da ido zai gani hannu ya taba kafa za ta taka. Biyo bayan yadda gwamnatin tarayyar ke cewa tana tura maƙudan kuɗaɗe zuwa jihohin, amma dai an gaza gani a ƙasa. Ko da dai tuni mabiya jam'iyyar APC Ke cewa tun da dai shugaban ƙasa ya sauke nasa nauyi, to fa babu makawa za su ci gaba da tallata shi, kamar yadda Honorable Alasan Gwammaja ke faɗin Kano ta amfana ƙarƙashin mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin.
Kamar yadda na ji saƙo na cewar idan an ji Sanata Barau Jibrin Maliya yana tallata Tinubu. To ai Bahaushe ya ce dan halar ake wa biki ya rama. Sanata Barau Jibrin idan bai tallata Tinubu wa zai tallata? Ko daman da yake kafar ku araba take. Sanata Barau Jibrin Maliya shugaban ƙasa ya yarje masa ya kawo jami'a har guda biyu jihar Kano. Ya duk wani mukamai da ake yi Sanata Barau Jibrin ya ɗebo su ya kasu jihar Kano. Duk wani abubuwa na alkhairi shugaban ƙasa ya yarjewa Sanata Barau Jibrin ya kawo jihar Kano. To ya ba zai tallata Tinubu ba? Ai Tinubu shi zami shi muke yi. Ku da kuka raba kafa saboda kuna ganin cewar kamar ba a taimake ku a takarar ku ba ko ba a taimake ku, to ba wannan bane. Daman halin ku ne ya kai ku, daman wannan halin shi ake gudu, kuma Allah ya tabbatar da cewar zuciyar ku ba mai kyau bace. Shi isa kuna kallo, kuna kallo, kuna ta gani, za ku ga cewar yau abin da kuke so Sanata Barau Jibrin Allah ya kai shi matsayin wannan kujerar. Ba komai bane ya jawo Sanata Barau Jibrin, kyan zuciyarsa ce, zuciyarsa ce Allah ya masa mai kyau. Ku kuma Musa ne a baki, Fir'auna a zuci. Kun ɓoye wasu abubuwa a zukatanku wanda kuke so ku yi wa al'ummar jihar Kano, ku cutar da al'umma, shi isa Allah Ubangiji ya hana ku. Dan haka duk tanadin da kuka dinga yi wa Sanata Barau Jibrin, yau kuna kallo Sanata Barau Jibrin Allah ya kai shi matsayin da sai dai ku dinga hangensa yana can sama, kuna ƙasa kuna hangensa. Kuma wallahi hasada ba abin da za ta yi wa Sanata Barau Jibrin. Kullum abin da kuke yi taki kuke zuba masa, kuma zai kai inda ba ku tunani. Dan haka Sanata Barau Jibrin Allah ne ya yi shi, kafi ne na Allah, ba yanda za ku yi. Dan haka sara da sassaƙa baya hana gamji su tofo. Dan haka Sanata Barau Jibrin ita ta yi, ita ta yi, kuma ja muka kai mu Tinubu muke yi, Tinubu za mu yi, Tinubu muka yadda ya zama shugaban ƙasa. Dan ku da kuke yaƙi da Tinubu, to ga hanya nan, ga kunan ga hanya. Dan haka al'ummar jihar Kano, Sanata Barau Jibrin Maliya ba talla ma Sanata Barau Jibrin Maliya yake, ku ne kuke buƙatar talla. Da ku zo ku ce wai sanata al'ummar jihar Kano, kana ce min Sanata Barau Jibrin za su faɗa alkhairi ne Sanata Barau Jibrin.
Honorable Alasan Gwammaja kenan ɗan siyasa a tsakar gidan jam'iyyar APC, jam'iyyar da aka jiyo wasu mabiyanta a ƙaramar hukumar Kumbotso na cewa tuna baya shine roƙo dangane da kiraye-kirayen da suke yi wa tsohon wakilin yankin, wato Honorable Manir Babba ɗan Agundi, na ya dawo domin ci gaba da wakiltar su a shekarar 2027, kamar yadda amsar ke fita ta bakin shugaban ƙungiyar Manir Dawo Dawo, wato Honorable Alhaji Kawu Bubbugaje.
Magana muke ta Maniru Dawo Dawo a wannan karamar hukuma ta mata Kumbotso. Isa ya na zo da wakilci na mata da matasa da dattawa da malamai da sarakuna rankatakaf na ƙaramar hukumar Kumbotso, suka ce a gaya wa Honorable Maniru Babba Dan Agundi da ya amsa kiransu na ya fito takarar majalisar tarayya a 2027. Idan ba haka ba sun bahi nan da kwana 30 za su kai kotu. Saboda haka Honorable Maniru Babba Dan Agundi, yabawa da aka yi da abin da kai lokacin da kake dan majalisar tarayya a wannan karamar hukuma da kuma hidimar da kai wa ƙaramar hukuma sama da shekara 30 kana hidimta a wannan karamar hukuma ta Kotso, ya isa 'yan karamar hukuma nan suke mararin ka sake dawowa ka nemi wannan takara a 2027. Ja'yan ba wai wannan ne ma abin dubawa ba. Mutanen nan an gwada dan majalisa ya tafi, tun da ije majalisa bai ma taɓa miƙewa a majalisa ya ce yau ni ne wakilin karamar hukumar Kumbotso ba. Sannan kuma bai aiko da wani abu sako a kawo wa al'ummar da ya wakilta ba. Sannan bai nemo wani abu a majalisa na cewar gahi ya nemo wa 'yan karamar hukumar Kumbotso wani haƙuna da yake Abuja ya kawo wa karamar hukumar ba. Duk abin ma da zai yi wannan dan majalisa za ka ga in yayi ma na bogi ne, domin ya taɓa ɗaukan mutane aiki, yace ya sama mutane sama da mutum 10 immigration, in ebe su suka tafi, aka tafi da su Abuja, babu immigration din sai dawowa suka yi. Jayan 'yan karamar hukumar Kumbotso ba za su manta da abin da Sarkin Fawa yi musu a karamar hukumar Kumbotso ba na haɗa kai da hi aka kawo wayannan mutane 'yan jari hujja karamar hukumar Kumbotso. Mutumin da ya ci amanar jama'iyyar APC a 2023, iwa jama'iyyar nan antifati, yanzu kuma ya dawo wai Sarkin Fawa yake duban mutanen karamar hukumar Kumbotso ya ce wai ina son jama'iyyar APC ta sake bahi dama. To in jama'iyyar ta bahi dama, ai ba jama'iyyar ce za ta yi zaɓe ba, domin al'ummar karamar hukumar Kumbotso su za su yi zaɓe, kuma al'ummar karamar hukumar Kumbotso suna riƙe da abubuwan da yi musu. Ba wai iyayen filaye ne matsalar Sarkin Fawa ba, wannan cin amanar da yi aka haɗa kai da hi aka kawo wayannan 'yan jari hujja, yanzu al'ummar.
Kumbotso ba su amfana da komai daga wayannan mutane.
To amma Alhaji Kawo Bubbugaje na ficewa ne sai ga shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida ta ƙaramar hukumar Kumbotso, wato Abba Ɗan Autan Kwankwasiya, na cewa su kam sun gamsu da wakilcin tarayyar wannan lokaci, a don haka ne ma suke ƙara fata a shekarar 2027.
Muna ƙara yabawa mai girma ɗan majalisar tarayya Right Honorable Ɗan Kawu Idris, mutumin kirki, mutum mai ma'amala, mutum mai kana, mutum mai zuhudu. Mai girma ɗan majalisar tarayya, abinda al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso suka ce mu gaya ma, Ɗan Kawu ka cika gwarzo, komai ake buƙata kayi a wannan tsari namu na Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na faɗin duniya, Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, haɗi da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Amma yaushe ka zama mai magana da yawan 'yan Kwankwasiya?
Ni ne fa shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida reshen ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan ɗan kawun shine mai matasa, mai dattawa, mai 'yan dangwale a ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan bawan Allah, ka dubi empowerment da yayi kala kala, ya raba miliyan 2, ya raba miliyan 1, ya raba 500,000, an zo an raba, an saka sololi, ya zo ya raba babura. Nan gaba kaɗan mai girma ɗan majalisar tarayya Right Honorable Ɗan Kawu Idris ya ce na yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso albishir, domin zai zo ya girgiza ƙaramar hukumar Kumbotso, zai yi empowerment ɗin da ba wani ɗan majalisa da ya taɓa yin sa a tarihin jihar Kano.
Waɗancan abubuwa da ka bayyana cewa yayi, ya aka har yanzu ba a jiyo wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun zo suna gudu?
Ai ina mai tabbatar maka, ko hasidin iza hasada ya san mai girma ɗan majalisar tarayya Right Honorable Ɗan Kawu Idris Damo sarkin haƙuri yana ayyuka na alheri a ƙaramar hukumar Kumbotso. An rasa waɗanda za su fito su tallata ayyukan Right Honorable Ɗan Kawu Idris a ƙaramar hukumar Kumbotso. Shi yasa na ga dacewa a matsayina na shugaba na ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida, ya zama wajibi in fito in tallata manufofin mai girma ɗan majalisa.
Ka ce an rasa wanda za su tallata shi, hakan ba yana nuna anya akwai matsala tsakaninsa da 'yan jam'iyya ba?
Babu wata matsala tsakanin wannan ɗan majalisar da 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso. Ina mai tabbatar maka da cewa da mun yi sanyi ne, yanzu mun ga ya dace mu fito domin mu yi wa wannan ɗan majalisa adalci, mu fito mu faɗi irin ayyukan da yake yi na alheri a ƙaramar hukumar Kumbotso. Ɗan Kawu, da yardar Allah zaka maimaita kujerarka 2027 successful da izinin Allah.
Ba wai iya shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum ta ƙaramar hukumar Kumbotso ba, Abba Ɗan Hautan Kwankwasiya. Shi ma dai ma'ajin ƙungiyar Idris Fashan Kuyanta Inna ya shigo da zayyano wasu daga cikin ayyukan da Kumbotsan ta rabauta da su ƙarƙashin jagorancin Honorable Idris Ɗankawu.
Ya ba Honorable Idris Ɗankawu, ɗan majalisar mu na tarayya na ƙaramar hukumar Kumbotso, da irin aikace-aikacen da yake a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Kamar waɗanne irin aikace?
Aikace-aikacen da Honorable Idris Ɗankawu yake a ƙaramar hukumar Kumbotso, ɗan majalisar nan ya raba babura, ya raba kuɗi, ya raba mata keken ɗinki, ya raba mata injin taliya, ya yi empowerment abubuwa kala-kala a ƙaramar hukumar Kumbotso. Ya yi mana hanyoyi, Honorable Idris Ɗankawu ya sa sololi a mazaɓin ƙaramar hukumar Kumbotso, ya yi tituna ba iyakaci a ƙaramar hukumar Kumbotso. Honorable Idris Ɗankawu, mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso sun ce mai maka godiya, Allah ya maimaita 2027.
Amma fa ana gana akwai masu shinshina kujerar sama, musamman a tsakar gidan jam'iyyar ku ta NNP.
Ai wa'annan masu shinshina yanayi zai zo su ma da kansu za su haƙura su janye su ban masa, illa da irin aikace-aikacen da Honorable Idris Ɗankawu yake a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Da batun na Idris Fashan Kuyanta Inna za mu leƙa ƙaramar hukumar Gaya, inda ɗan masanin siyasar Kwankwasiya Lawan Sofa Ga yake wani albishir ga al'ummar ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu.
Na ji daɗi sakamakon irin kira da kuma ba da shawarwari da aka yi akan shi Dr. Gali Mustapha Tijjani da ya zo, duk da dai mun san mun samu labarin aiki ne iri daban-daban na majalisa ya riƙe shi, bai samu damar zuwa da dama da wuri ba, amma dai Allah ya kawo shi kuma an fara kenan. Domin ko zuwan da an zo an yi hidima, wacce hidimar da aka yi ba a ma san iyakacin irin abubuwan da aka amfana ba. Muna fatan kuma Allah ya sa a ninka ninkin ba ninkin ninkin ba ninkin.
Amma wasu al'ummar Gaya, Ajin Albasun na korafin cewa daga motsi kuma sai aka ji shiru.
Eh to ai ka san shi siyasa yanayi ce, mu'amala ta jama'a yanayi ne, kowane irin al'amari ma na duniya yanayi ne. Idan Allah ya baka yanayin abubuwan da abubuwa bai cakuɗe ma da yawa ba, sai ka ga kowane lokaci kana ce to amma tunda Allah Ubangiji ta'ala sa an sanar da shi kuma ya yarda ya kuma amince, kuma da dai ka san aka ce yau wannan mutum sabon kamu ne a harka, sai a hankali hankali ke.
Wane ne sabon kamu?
Shi Gali ai hawansa na farko ne ai harkar mulki.
Amma wala Allah ai kamar shi ne da kansa yake cewa zai iya ga misali.
Yo ai kai da gani da ji da labari ka san zai iya, da iliminsa da gwagwarmayarsa da ƙwarewarsa da sanin yadda ake mu'amalar duniya, kai ma ka san Dr. Gali Mustapha Tijjani zai iya.
Amma tsawon shekaru 2 fa
ba a ƙurewa a gyara lokaci, ba a ƙurewa a canjin al'amari na duniya. A nan.
Ina so ne amfani da wannan dama ne kira ga shi Dr. Gali Mustapha Tijjani, ka dawo cikin al'umma a cigaba da gwagwarmaya. Irin abubuwan da kai a karamar hukumar ga, na rantse da Allah, irin abubuwan da ini gine-gine da abubuwan ci gaba, ba wani dan majalisar tarayya da izo yayi, domin ko ba komai Gali ya samar da wutar lantarki akan titi, Gali ya zuwan primary school har guda biyu, Gali ya samar da famfunan. Babban abin da yake damun cikin garin Gaihi ne rashin ruwa. Kowa ya shaida a bana dai sakamakon wannan aikin ruwa na sola da Gali yayi guda shida a cikin garin Ga, an samu sauƙin samun ruwa, domin ba wani mutum da taɓa yin wannan aikin solar a cikin garin Ga irin Dr. Gali.
Lawan Sofa Gaya kenan, ɗan masanin Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Gaya. Shekuwa Ibrahim Amas Flyover shigowa ya da godiya ga wasu hadiman gwamnan Kano kan ƙoƙarin sauke nauyin al'umma.
Ina gode wa Hashim Dungurawa, shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya Adalci. Mai girma ciyaman na fati na jihar Kano na Kwankwasiya, Allah ya ma albarka. Domin mun gamsu da al'amuran da kake a Kwankwasiya. Da wannan nake gode kwamishinan yaɗa labarai, Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya. Wayya alheri ga mutanen jihar Kano. Domin Madugu ya sama albarka. Da wannan nake godewa Alhajiji na Goda. Alhaji na Goda, ka ɗauko bakin gilas ɗin nan, Allah kuma ya maka albarka. Domin kana ƙaunata ina ƙaunarka. Ina yanke ta murmura wanda suke lulluɓe kura da fata akuya. To Hamas da Alhaji sai ta Allah. Domin ku ji da kunnen ku. Da wannan kuma nake gode Rufa Isa na Hanga. Kaga sanatan da ɗin Najeriya ma ni ban ga sanata sama da shi ba. Ba mai yawan al'ummarsa, mazaɓar da yake wakilta lokal gamman ɗaya ta kai jiha ɗaya a kudu. Irin ɗa'a da biyayya irin na Rufa Isa na Hanga, Allah ya yi albarka. Da wannan nake gode Ƙofa. Ƙofa, ka ci gaba da abin da kake, Allah ya yi albarka. Mu 'yan Kwankwasiya na gaskiya muna jinjina maka kuma muna sama albarka. Ina Jobe, suna ƙaunar Madugu tsakaninsu da Rabbul Izzati, domin sun san irin wulakancin da aka yi musu. Sadaka saka alkhairi da alkhairi. Hamas yana gaishe ku domin abin da kuka yi a Kwankwasiya, Allah ya muku albarka. Da wannan nake godewa a Mustapha ɗan giwa giwa ce, komishinan matasa, irin abin da kake jibantar matasan jihar Kano, Allah ya yi albarka. Wannan ya yi daidai da tsarin constitution ɗin Kwankwasiya ma gaba ɗaya.
Kalaman na Ibrahim Amas Flyover na cewa sun gamsu ne lokacin da Tijjani Abdullahi Sani daga Sabon Garin Ƙaraye ke korafi kan rashin ganin aikin gwamnatin jiha a yankin ƙaramar hukumar ta Ƙaraye.
Godiya da jinjina zuwa ga jagoran jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Karaye, Honorable Ibrahim Ahmad Karaye. Tiri da yake yi da jam'iyya da 'ya'yan jam'iyya gabaki ɗaya. Bisa ƙoƙarinsa ya ɗinke barakar da ke cikin jam'iyyar APC ta koma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Da baƙi da wayanda suke a ciki duka ya riga ya ɗebe su, ya riƙe su a matsayin 'ya'ya. Saboda duk wani matsayi da Karaye ta kai da wani suna da ta yi a duniya, ba mutumin da ya ɗaga darajar ta kamar Honorable Ibrahim Ahmad Karaye lokacin yana ciyaman. Shi ya fara ƙirƙirar falta a lungu da sako na cikin ƙaramar hukumar Karaye. Sannan kuma ya ƙirƙiri ƙauyaku, ya ɗebo su ya dawo da su bakin titi. A yanzu garuruwan sun riga sun zama gari, sun zama birni, wanda yake wa duk garin da kaje za a ga ko a Abuja yadda aka yi wannan tsarin za ka ce yayi, ko daga ina mutum ya taho. In kai ga cikin wayar kamar Sabon Garin Kara yanzu, idan kai ga cikin ta kai ka ce Abuja kake, saboda ga wutan NEPA an tsara, ga layuka an tsara, ga ruwan famfo an tsara a koyi da komai akan tsari, ga masallatai an yi su.
Amma al'ummar wannan yanki ba suna ganin ba ta samun gwamnatin da ta muku aiki tamkar wannan gwamnati ba da yanzu haka.
Wannan gaskiya ni ban san yadda zan bayyana wani abu ba, sai dai kawai zan iya cewa dai a zargin cewa ina ga yan kwangila ya, tunda dama ka san su wannan gwamnatin sun kware da iba yan kwangila, su ba su kuɗin data, su ba su kuɗin shiga gidan rediyo su yi magana. Yanzu kamar idan ka ɗauko Sabon Garin Kara da na fito daga cikin ta, har yanzu ko ban gajiyar zaɓe abin ₦5 babu wani abu da ya zo daga gwamnatin jiha wanda aka yi mana, wanda yake ayyuka rututu a cikin wannan garin ba zai kirgu ba. Ka duba ka gani makarantar mu ta primary school, tun zamanin Honorable Ibrahim Ahmad Kara aka yi mana ita, Abu biya ba karasa ba, amma mutanen nan sun kasa. Akwai inda ba mu da wutan nefa, wutan nefa mu sai jama'an gari ne aka haɗu, itatuwa aka kafa falafalai na itace, duk da muna he an sake. To amma mun tsaya ne mu ba gwamnati haƙƙinta, saboda tunda yau gwamnatin nan ta ce an wuce rabinta, duka saura shekara ɗaya rage musu da wani abu, kuma babu aikin naira ɗaya.
Tijjani Abdullahi Sani kenan daga ƙaramar hukumar Ƙaraye. Baya-bayan nan dai an gano yadda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi awon gaba da wasu kujeru na masu taimaka masa baya ga ajiye aiki da kwamishinan sufuri ya yi sakamakon samun su da hannu cikin belin wanda ake zarge da safarar ƙwaya. A wannan rana dai Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga ya shigo da kira ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen tunawa da Honorable Ibrahim Ali na Madadala, tun da dai yana cikin masu hidimta wa tsarin Kwankwasiya.
Tunda gwamnatin Kano ta tabbatar da cewar mai girma kwamishinan sufuri na jihar Kano Alhaji Ibrahim Ali na Madidala ba shi da wata alaka ta kusa ko ta nesa da Hamisu Danwawo, kuma gwamnatin Kano ta tabbatar da cewar mai girma kwamishina Ali Namadi bai karɓi ko taro daga hannun Hamisu Danwawo ba. To ina kira da mai girma gwamna a tabbatar da cewar an dawo da kujeran mai girma kwamishina Alhaji Ibrahim Ali na Madidala. Ina so in tabbatar wa da mai girma gwamna.
Amma kar ka manta fa shi da kansa ya aje mukaminsa.
Shi da kansa ya ajiye, maslahar al'ummar jihar Kano ita ce ta sa ya fito ya aje wannan mukami. To muna so mu ga mai girma Ali Namadi wannan abin bai taba zuciyar al'ummar jihar Kano daidai da minti ɗaya ba. Abubuwan da suka fito suka damu al'ummar jihar Kano a lokacin da aka fito aka tare 'yan uwanmu 'yan jihar Kano a garin Ido aka kashe su, waɗannan baristocin da suke magana me yasa ba mu ga saka hannunsu ko maganar su akan matasanmu da aka kashe a garin Ido ba? Alhaji, ina so in gaya maka, idan kana neman 'yancin hanci da rashawa ka nemi mutanen cikin jam'iyyar APC. Mai girma gwamna, kada ka tsaya kana daka ta 'yan jam'iyyar adawa su fito su dinga haɗa ka da mutanenka. Bai kamata a ce akan wata waƙiya ta Hamisu Danwawo ba a zo a salwantar da farin cikin al'ummar jihar Kano, musamman na ƙaramar hukumar Dala. Mai girma gwamna, gani ake sai an fito an karya kashin Ali na Dala sannan za a fito a cika da yaƙi a Dala a 2027.
Amma baka jin watakila tsarin gwamnati shine yaƙar wancan safarar miyagun ƙwayoyi din kamar yadda gwamnatin take magana?
Mun gaya maka gwamnatin Kano ta tabbatar da cewar Ali Namadi ba shi da alaka ko ta kusa ko ta nesa, kuma mutunci da kima da daraja ita aka gani yasa aka je aka yaudare shi. Kuma bi izinin lahi ta'ala ba kwamishinan transport ba, 2027 shi zai yi dan majalisar tarayya.
Injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga kenan ɗan jam'iyyar NNPP. Kuma gabanin leƙawa dan barwar sauya akalar takin zamani da ta yi awon gaba da kujerar shugaban ƙaramar hukumar Rano, za mu je ga wata ziyarar gani da ido da kwamitin lafiya na Majalisar Dokokin Kano ke yi. Har ma a wannan rana aka jiyo shugaban kwamitin Honorable Zakariya Alhassan na wasu jawabai yayin ziyarar da ya kai asibitin ƙaramar hukumar Bunkure.
Wannan abu da muka zo yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka zaɓe mu domin su. Wannan yana cikin primary assignment ɗin mu da muka zo. Ni ɗan majalisar Kura Garin Malam, ɗan majalisar Rano, ɗan majalisar ku na Bunkure. Wannan abun shi kuka tura mu domin mu yi muku shi. Mu zo mu oversight yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka zo yi. Kuma ba laifi muka zo mu kama ba. Mu mun zo ne domin a gyara, a gano gyaran, a ga ta yaya za a yi a gyara shi. Sannan in charge ɗan shawara da zan bayar, kai Allah ya ɗaura nauyi. Ka ji tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah, kar ka duba wani yayi laifi ka kasa hukunta shi ko ka kasa reporting din shi. Idan wannan yayi ba daidai ba, ka zauna ka gaya masa ba kai ba daidai ba, domin kai nauyin akan kai yake. Idan kai ne gaba da shi, kai ma akwai gaba da kai. Dan haka mu wannan jihar Kano, gwamnatin jihar Kano ba wasa muka zo ba, magana Allah. Injiniya Abba Kabir Yusuf ba wasa yazo ba. Duk wata lam'a da muka san za ta ba wa gwamnatin jihar Kano matsala, to gaskiya mu a shirye muke da mu share ta. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da ikon gyara.
Honorable Zakariya Alhassan kenan, wakilin ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam. Yanzu kuwa sai batun karkatar da akalar takin zamani da a wannan Laraba Majalisar Dokokin Kano ta dakatar da shugaban ƙaramar hukumar Rano Malam Nazir Ya'u na tsawon watanni 3 tare da kafa kwamitin bincike. Wannan dai ta sanya al'ummar yankin bayyana mabambantan ra'ayi, wanda a wurin hadimin gwamnan Kano SA Umar Garabawa Rano, majalisar ta yi abin da ya dace.
A madadin talakawan ƙaramar hukumar Rano mazaɓu 10 masu albarka, na miƙa saƙon godiya ga majalisar dokoki ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Ismail Jibril Falgore wajen ganin ta taya wannan yaƙi da muke yi na zalunci a ƙaramar hukumar Rano, wanda gaban ƙaramar hukumar Rano yake wa mutanen ƙaramar hukumar Rano tuƙin tsaye. Hakika wannan majalisar dokoki ta jihar Kano kun sharewa mutanen ƙaramar hukumar Rano hawayensu, kuma kun nuna cewa Majalisa ta san aikinta, tana aiki akan doka da oda. Dole ne a wannan gaban na ƙara kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ɗan dimokuraɗiyya balaraban gwamna, ka tura ai kuturin kanawa za ka yadda da irin maganganun da muke gaya maka na mulkin kama karya da na ɗan shugaban ƙaramar hukumar nan tamu ta Rano Naziri Ya'u yake yi. Yau talakawan ƙaramar hukumar Rano, mai girma gwamna, muna so mu gaya maka, hatta bayyana shari'arka da aka a Supreme Court, talakawan ƙaramar hukumar Rano sun yi celebration, sun yi sowa. To an ƙara yin kwatankwacin wannan celebration din wannan majalisar dokoki da jihar Kano da ta kautar da wannan shugaban ƙaramar hukumar Rano na kimanin wata 3 domin a bincike a kansa. Muna kira ga majalisa ta ƙara masa wata 3, idan wata 6 ya ƙare a ƙara masa wata 3, idan wata 9 ya ƙare, kansiloli guda 10 masu albarka ku kada ƙuri'a ku impeaching ɗin wannan shugaban ƙaramar hukumar Rano domin a samar da shugabanci a ƙaramar hukumar Rano. Sakataren local government ya yi masa ɗaurin tankila, mataimakin shugaban ƙaramar hukuma ya yi masa ɗaurin tankila, kansiloli ya yi masa ɗaurin tankila. Shine lafiya jari, shine proper, shine kwamandan Hizba. Ina aka taɓa irin wannan shugabanci idan ba a ƙaramar hukumar Rano ba?
Sai dai kuma SA Umar Garabawa Rano na faɗin hakan ne daidai lokacin da aka jiyo magoya bayan dakataccen shugaban ƙaramar hukumar ta Rano na gudanar da wani taro, har ma matashi Suleiman Muhammad Kurmi ya gabatar da jawabi.
Gobe sai malam, he malam. Sai Allah akwai yau sai malam. Sai wa Allah godiya ma da zami da Allah ya haskaka malam har ai samu mukiya wanda ba sa son ci gaban karamar hukumar.
An yi walƙiya.
Wannan jagoran haka ce ya san ƙoƙarin da muke da haɗukar tashin da muke mu tabbatar mun dawo da butulu wanda yayi wa injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, yayi wa Ganduje, yayi da yardar Allah yanzu ya gama kenan. Insha Allah ta'ala wannan ƙungiyar ta Kabiru dawo gida, mu ba rigima muka tura shi ba, da yardar Allah sai mun zo mun sauke alƙur'anai, mun yi murna, mun ci kaji, Kabiru ya dawo gida. Domin dama irin wannan abin da ya saba yi a Kano, to ga karamar hukumar na ma ya zo ya Rano, Kibiya da Bunkure, in Allah ya yarda kamar yadda taken mu yake sai abin da jagora ya ce. Kuma a baya akwai waɗanda suke son abin nan takarar nan aka hakurkurtar da su saboda masu biyayya ne suka yarda, suka biyayya ga Allah, suka biyayya ga jagora. Amma yanzu shi kansa jagora an yi walƙiya, ya gansu, ya ƙara ganin su. To muna gaya wa al'umma ƙaramar hukumar Rano da Kibiya da Bunkure waɗanda duk suna nan ma akan hanya domin su kawo mana ɗaukin wannan jajantawa da wannan abin da aka yi mana a majalisar dokoki. Mu gaya wa shi shugaban majalisar dokoki ya sani yana da buƙata ta sanata, to izo ga mu ga Rano, ga Kibiya ga Bunkure, duk abin da zai yi na adalci wallahi al'ummar Rano, Kibiya da Bunkure suna nan. Don haka muna gaya wa al'umma a ci gaba da yi wa malam addu'a, kuma za mu yi sauke alƙur'ani.
Suleiman Muhammad Kurmi kenan daga ƙaramar hukumar Rano.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Kuma gabanin mai sallama muna miƙa ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan PRO2 na jam'iyyar NNPP Kano, wato Honorable Suleiman Siraja Babban Dima, bisa rasuwarsa, da fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama. Wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.